Thunder Blowers Online TV.
Top
Thunder Blow.
A ranar Larabar da ta gabata dai ne daukacin mambobin majalisar zartaswa ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, suka kai ziyara ta mubaya'a ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, sakamakon sulhun da aka yi daga ɓangaren jam'iyyar APC na gwamna mai ci yanzu da kuma ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Sakataren gwamnatin jiha, wanda ya jagoranci mambobin majalisar zartaswa haɗin gwiwa da masu baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara da wasu da suke jagoranta wasu hukumomi na gwamnati, ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wannan damar da Allah ya ba da na yin wannan haɗaka aka ɗinke jam'iyyar APC ta zama abu guda kuma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a jihar Zamfara. Gwamnatin ya gabatar a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar da ke garin Talatan Mafara.
Your Excellency, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma our incoming senator insha Allah na Zamfara. Your Excellency, ina jagorancin tawaga wadda ƙunshi shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, shugaban ma'aikata na fadar gwamnati da kwamishinoni na jihar Zamfara da masu ba gwamna shawara na jihar Zamfara da kuma wasu daga Bakura. Your Excellency, jiya mun kai makamancin irin wannan ziyara ga gwamnan jihar Zamfara, mai girma Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatima Sokoto, domin Bardan ƙasar Hausa. Madajin Mafara.
Kaga dai ko ya nuna Mafara baya kabbata. Bai so faɗi sai da aka cire shi.
Mun nuna mashi jin daɗinmu da kuma nuna goyon baya ga wannan jan aiki da kuka yi na sasantawa tsakaninku, domin dukanku ku nuna ma jama'a cewa ku jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara su ne gabanku, ba dukan wani abu na da ake tunani ba a can baya. Kuma daga wannan lokaci muka yanke shawarar mu kawo wannan ziyara zuwa gare ka. Na ɗaya, domin mu isar da ta'aziyar mu bisa rashin da aka yi na mahaifi kusan kwana 10 suka gabata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ba da haƙurin rashin da aka yi, kuma Allah ya ni'imta kabarin shi da shi da dukkan sauran uwayenmu da dukkan musulmai suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ya gafarta masu. Mu da muke da sauran rayuwa kuma Allah ya sa mu cika da imani, ya sa mu cikin kabari da imani, ya tashe mu ranar alkiyama da imani gaba ɗayan mu. Allah ya sa mu aljannar Firdaus. Allah Ubangiji ya rahamshe shi. Abu na biyu kuma, mu miƙa godiyarmu zuwa ga gare ku gaba ɗaya, musamman kai da muka samu wannan yanayi a Zamfara. Kowa yanzu yana murna, kowa hankalin shi ya dawo wuri ɗaya, ba abun da aka tunkara sai a ga menene za mu iya yi ma Zamfara, ba menene za mu samu daga Zamfara ba. Wannan abun farin ciki ne, kuma muna tabbatar muku cewa muna tare da ku a wannan bagire, kuma insha Allah duk inda kuka sa kafafunku za ku ga mu a bayan ku. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala dukkan amfanin da yake wa al'umma idan suka yi sulhi ga abun da yake damun su ko abun da ya gurɓata yanayi na zamantakewa, muna roƙon Allah ya ba mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙarfafa muna matsalar da muke samu a wannan jiha ta rashin tsaro, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, ya zama Muna roƙon Allah ya sa ɗaya daga cikin alfanun da za mu samu na wannan sulhi kenan, mu ga cewa mun zauna lafiya cikin jihar Zamfara, muna na'am da kowa, kuma Allah ya kawo mana ci gaba da haɗin kai. Your Excellency, ina ƙara nanata maka muna godiya da wannan bagire da aka samu a wannan lokaci. Muna ƙara tabbatar da cewa muna tare da ku, kuma za mu ba ku biyayya 100% ga dukkan inda kun kasa kafafunku, muna tare da ku. A lura da irin abubuwan da suke gabanka, mun ga mutane da yawa a nan waje, ba za mu tsawaita magana ba. Za mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka maku da alkhairi, kuma ladar da yake bayarwa ga ziyara, wannan ziyarar maka, Allah ya bamu ya baku. Yadda muka zo lafiya, Allah ya maishe ku lafiya, Allah ya maishe mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To sai dai bayan kammala jawabin tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya karɓi wannan tawagar ta gwamnatin jihar Zamfara, ya yi jinjina gare su akan wannan mubaya'a, ya kuma ba su tabbaci na cewa wannan sulhin an yi shi ne da zimmar ganin cewa an kawo ci gaba mai ɗorewa da kuma kawo haɗin kai ga ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kuma shugaban wannan tawaga Alhaji Kabiru Bala Shugaban ɗan Isa, shugaban ma'aikata na jihar Zamfara da shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, kwamishinoni masu ba da shawara na musamman, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bagire ba abin da zan ce illa domin duka gaba ɗaya mu ce sai mu ce alhamdulillah. Ni'ima ce ta Allah a lokacin da wasu 'yan uwa suke husuma akan al'amarin rayuwa, ya zan Allah ya daidaita su bisa ga sonsa da kudurarsa, ya mai kai da su bisa ga fahimta ta abin da za su samu wannan ni'ima, sai su gode ma Allah, su gane tsari ne wanda Allah ya yi bisa ga hikimarsa kuma ya tabbatar. Dukkan muna mun yake tsammani. Ƙila sai wasu ƙila wanda da wani ilimi na daban, amma dai mu duka da shi da mu duk mun yake tsammani, amma jajircewa da ganin abin da a daidai ya kawo Allah ya so yadda ya ɗora mu akan wannan bagire kuma ɗora mu akan wannan hanya wadda muna da amanna da cewa insha Allah ita ce maslaha. Kamar yadda yake shi wannan al'amari, wasu za su biyar fahimta, wasu kuma za su fahimce shi yadda ya kamata. To amma dai ala ayyi hal, in ka haɗe su gaba ɗaya, sai ka ɗauki maganar Allah, sai ka ajiye ta kowa, sai ka ce as-sulhu khair. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa wannan al'amari da Allah ya kawo, mun yarda da shi kuma karɓe shi hannu biyu don al'umma ta wannan jiha, ba don kawunan mu ba. Mai girma gwamna, ina faɗa ma kowane forum bayan an yi wannan tattaunawa cewa ya kamata a yi jinjina ƙwarai bisa ga jajircewa da kai ƙawa da ya ganin cewa sai an yi wannan. Kuma ga tsarin da aka bi, ba mu da wani abu wanda ya rage mana banda yin haka. Saboda kamar yadda Allah ya kaddara al'amuransa, shi ne jagora. Amma ya zo da nuna cewa mu dibi jihar nan ba kada mu dibi kawunan mu. Dibi jihar nan kada mu dibi kawunan mu. To a lokacin da wanda Allah ya jagoranci ya zo da wanda Allah ya mishi ilhama ya yi haka, to duk wanda ya butulce, to shi ko zai samu jarabawa. To saboda haka bisa ga wannan ba mu da wani abu wanda ya rage mana banda mu rungumi wannan tsari da Allah ya kawo kuma ta yi a kansa. Da yardar Ubangiji, babu wata al'umma wadda ta samu irin wannan wayi ta kanta a haka Kuma Allah ya haɗa ta, face sai ta ƙara ƙarfi kuma sai ta rinjaya. Wannan tun daga tarihi da Aus da Khazraj duka an sani tarihin Madina, sulhu Hudaybiya an san abin da ya kawo musulunci, duk da kyamar da aka yi mashi da yadda dai duk inda abubuwa suka kasance. Duk wanda ya sulhu dai kamar da Allah ya ambata da sai maganar Allah ta bayyana ko yanzu ko an jima. Saboda haka wannan tsari da Allah ya kawo, zan ƙara kira ga mutanen nan da kuma mutanen ɓangaren shi gwamna waɗanda ke ganin cewa ba mu yi daidai ba. To sani cewa Allah ba zai tara mu gaba ɗaya mu da miliyan 1 ya ce haɗa mu cikin ɓata ba. Ba sunan Ubangiji ba ce haka. Saboda haka a riƙe wannan al'amari da hannu biyu, kuma mu da abin nan a turaku na wannan mu'amala mu tashi tsaye mu yi aiki domin cimma nasarar. Wannan sulhu zai ɗore ba da aƙiba idan mun yi nasarar abin da muka saka a gaba. Shi ne za a ga abin. Amma kada yawan mu ya ruɗe mu ya ga cewa mun gama. A ba gama ba. Yanzu ne aiki yake. Akwai tarmanin da a ƙasa ma za mu ɗauki diga bugun giwa sai mu je da haka ya kamata al'amari ya kasance. Saboda haka muna da aiki ja, mu ɗauke shi ja, ja wurin gudun babu sauƙi. Mu bi duk matakan da ya kamata mu bi, fahimtar da jama'a, jawo hankalinsu, alkhairi, ma'amala, ma'amalanta da kyau. Ba wai ƙarfi ba ne faɗa ba ne, a'a, mu'amala ce. Domin in ƙarhin ne abu wanda yi mu ƙarhi, in ka aje mana duk mutum goma sai ɗauka aji sai zo ya ƙasa. To amma ba shi ba ne, zaɓi ne na Ubangiji. Idan Allah shugabantar da kai, kowace al'umma ka mu'amalance su ta hanyar da za su gane cewa eh lalle kai shugaba ne. Saboda haka mu nan da muke shugabannin waɗanda ku muke kallo a can wuraren daban-daban da inda kuka kuma gare ku muka dogara. To zan cewa mu'amalar ta bazu a can yadda ya kamata, hanyar da da Ubangiji za mu ci nasarar abin da muka fuskanta insha Allah. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya kaddara wannan al'amari ya zama mana alkhairi ga baki ɗaya. Duk abin da a ciki na kuskure Allah ka cire shi, Allah ka ƙara haɗa kanmu, kuma Allah shi albarkaci wannan al'amarin, kuma Allah madaukakin sarki ya kaddara da shi ne dalilin sa ne kamar sakataren gwamnati ya ce za mu samu sauƙin matsalolin da ciki aƙalla na tsaro. Amma a wurin Ubangiji za ka je wurin roƙo, za ka je babban masaki ne da tsaro da tattalin arziki da mu'amala duka Allah shi kyautata mana shi. Ina godiya ƙwarai sakataren gwamnati da duk sauran 'yan tawaga. Allah madaukakin sarki ya sa kan mu da alheri. Kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba kula da zombiya, kuma Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya, ya albarkaci wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Duk abin da addamu wannan jiha da wannan ƙasa, Allah kai mana magani, kai mai iko ne haka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki duk abin da muke ja'i gare ka na alkhairi, Allah ka ba mu, ba komai wani a wurinka, Allah shi albarkace mu gabaki ɗaya. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.